Yanzu ba a kammala murƙushe mayaƙan Boko Haram da suka tilasta wa 'yan gudun hijira gudu daga garuruwansu. To sai dai tun daga kamawar wannan shekara ta 2022, gwamnatin jihar ta yi nasarar rufe sansanin 'yan gudun hijira guda shida, tare kuma da samun nasarar mai da 'yan gudun hijira sabon muhalli da aka tanada musu a ƙananan hukumomi daban-daban da ke faɗin jihar. Wasu daga cikin 'yan gudun hijira da suka bar sansanin 'yan gudun hijiran sun ce komawa garuruwansu zai taimake su su kyautata rayuwarsu. Wasu kuwa waɗanda suka kama gidan haya a cikin gari domin ba su samu komawa garuruwansu ba, sun ce gara musu zama cikin sansanin.
Rayuwa nan yanzu ai ya lalace, ga abin da na hannuna babu, gashi muna haya ba dama babu mun kuma har yanzu babu mun ne. Kuma yanzu cin da sha mara mazara ne, ga yara ya kai kamar biyar bakwai wannan hannuna, ba karatu ba komi, a shi waya na duk yara na ne.
Shi ya fi ai, kuma gida ba za ki haya ba, ruwa ba za ki saya ba, kuma kina samun abinci kadan kadan. Yawwa, gwara shi ne. A nan komai za ki saya, kuma ga gidan ma kina haya, gashi kuma yara turum ba makaranta, kuma ba kuɗi, gashi ci sha duk matsala a cikin garin nan. Allah ya kawo lafiya mu koma garinmu.
Nan da ya fi mana dama dama kan camp ɗin kan tsakani da Allah. Haka ne kan da yaran mu ma wulaƙance, mu matan ma a garwaye hakan nan a wulaƙance hakan nan ba daɗi. Muna cikin camp ma kan akwai wahala zaman camp ma. Wata ran zaka je ka samu abin da zaka dafa, wata ran abin da zaka dafa ba ka samu ba. A cikin haka ƴan uwa da yawa ma wanda sun rasu ma da yawa, wanda sun samu jinya sun kwanta, suna kwance ma ba halin da zaka musu magani ma da yawa. Tsakanin da Allah ya fi camp. Camp nan ga ɗari, ga dai wata rashin ruwa ma babu ruwa, wata abinci ma za ka rasa, wata za ka yi wata wannan baka da omo, baka da sabulu, baka da komi na kanka, kuma hakan kana zaune a cikin camp ɗin nan.
Rikicin Boko Haram wanda aka shafe kimanin shekaru 12 ana fama da shi a yankin Arewa maso gabashin Najeriya ya raba mutane kimanin miliyan 2 da gidajensu, wanda suka koma zama a sansanoni na 'yan gudun hijira a yankin. Babban burin 'yan gudun hijiran dai shine a samu zaman lafiya gaba ɗayansu su koma garuruwansu. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Cikin wannan tashar tamu mai albarka, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna like da share,